بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan dama ce da zan samu don isar da saƙo ga al'umma, musamman 'yan uwa musulmi, dangane da zagayowar ranar da aka yi waƙen Zaria shekara 6 da suka wuce. A baya an yi irin waɗannan zama daban-daban irin na jaje ta hanyoyi daban-daban a wurare daban-daban lokacin mu muna tsare. Wannan shine karo na farko da ainihin muka samu wannan dama na mu ma mu isar da jajenmu da bakunanmu, ko da ke mukan isar a yayin da muke tsare ta hanyar bakunan wasu. To la shakka waƙen da ta auku a Zaria shekara 6 da suka wuce, waƙi'a ce da ainihin ba ta da kwatankwaciya, wato wanda ta kama da ita a tarihin ƙasar nan, ko tun kafin Bature ya zo da kuma bayan zuwan Bature. Ba mu taɓa sanin lokacin da hukuma wadda take mulkin ƙasa ta ɗau aniya za ta share wasu mutane, gungun mutane gaba ɗayansu, mazansu da matansu da yaransu da kowa da kowa, kuma ta rufe duk gidaje da sau duk wayannan irin wannan dai ba mu taɓa sanin an yi ba a tarihi, amma sai gashi an yi mana. To, la shakka wannan zai zama wani abu wanda yake tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Don lallai abin da ya faru, kamar yadda za a ji a bakunan 'yan uwa daban-daban wanda su abin ya rutsa da su, wanda suka wanzu, suna ba da labarin abin da suka ji suka gani daban a lokuta daban-daban, kuma kullum sai ka ji sabon labari na abin da ya faru wanda baka ji ba in kana magana da mutane za su.